To masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fina-finan kafar DITV tare da Rediyon Alheri. Da wannan rana shirin fina-finan kafar DITV tare da Rediyon Alheri yake tare da babbar bakuwa kuma uwa a cikin harkar industry, a cikin harkar Kannywood a nan garin Kaduna, wato Hajiya Fatima Ibrahim, wacce aka fi sani da Hajiya Fatima Lamaj. Hajiya, muna miki barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai.
Yau ga a cikin shirin fina-finan kafar DITV. Na san masu kallon mu da sauran mu za su a ce tuntuni sun ji daga gare ki akan harkan da duniyar fim a jihar Kaduna take ciki. Amma kafin mu ce komai, zan so mai kallo da sauraro ya fara sani a yanzu wani matsayi kike riƙe da shi a cikin Kannywood a jihar Kaduna.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Fatima Ahmad Ibrahim, wacce aka fi sani da Hajiya Lamaj. Ni ce shugaban masu shirya fina-finai na Kannywood a ta jihar Kaduna, wato Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, MOPPAN kenan. Sannan kuma ni ce CEO na Lamaj Film Industry, ko kuma ce Lamaj Nigeria Limited da ke jihar Kaduna.
To alhamdulillahi, mun ji cikakken sunanki da kuma matsayinki a jihar Kaduna. Na san mai kallo da sauraro zai so ya ji. Shin yanzu shugabanci a jihar Kaduna, kusan masu kallo suna kallon ya shiga cikin wani irin yanayi, ma iya cewa na dambarwa. Tamkar abin da ake cewa kowa da yadda ya sa ramin da gwalansa tsakanin furodusoshi da daraktoci da kuma su kansu artist masu shiga cikin fina-finai suna taka rawa wajen gudanar da abubuwansu. Me ke faruwa ne a cikin ƙungiyarku ta masu shirya fina-finai a jihar Kaduna matsayinki na shugaban ƙungiya?
To alhamdulillah, in ka duba gabaki ɗaya duniyan ma komai cak ta tsaya cak. Domin zuwan wannan COVID-19 ya tsayar da komai, ba abin da ke motsi a duniyan gabaki ɗaya. Don ka duba ma kuɗaɗe ma da ake kashewa ma yanzu ai akwai wuyan samu. So mutum bai ci abinci ya koshi ba, ina ga je sai fim? Tunda fim abu ne na entertainment, wato fadakarwa. To ai sai ka koshi sannan zaka kalli fim. Sannan kuma ka duba kasuwan fim din ma gabaki ɗaya ma ta yi ƙasa tun kamin zuwan COVID-19 ɗin nan. Tunda yawancin gidaje kamar gidana ma ba za ka ga CD ba. So yawa, because mutane yanzu abubuwa sun koma internet. Don ko jarida, harkar ku ta jarida ma na san maybe kuna da internet a page, ko ba haka bane? So don haka mu ma yan fim komai namu ya koma, 90% na abubuwan mu ya koma ga internet. Tun abin da ya sa kake ganin cewa ba ka ganin walwala na 'yan fim a jihar Kaduna.
Yawanci da an tambayi mutane ya batun harkan jagoranci yake, sai ya zamanto wannan ya ce kaza, wannan ba ka gani kilan da a ce akwai wani motsi na musamman da ofishinku yake yi na haɗa kan 'yan fim gaba ɗaya da wasu abubuwa, zai zamanto cewa harkar fim ta koma tana tafiya da harshe ɗaya ne a cikin jihar Kaduna kamar yadda sauran jihohi, mu ɗauka ga yadda Kano take yanzu. Idan aka ce batun harkar fim a Kano, kowa zai ce da akwai jagoranci irin na shugabawa ne da sauransu. Sannan idan aka ce tsari na cikin harkar fina-finai, duk wanda zai fitar da fim dole sai ya je ya kai fim an tantance, an yi wasu abubuwa irin haka. A nan Kaduna kuna da irin wannan tsarin kuma?
Eh, muna da irin wannan tsarin. Sannan kuma kafin mu zo wannan, bari in fara ansa question ɗinka na farko da ka ce a Kano za ga cewa ana bin shugabanci. Quite alright, ko a Kaduna ana bin shugabanci, amma problem da muke fuskanta a Kaduna shine gwamnati bata ɗauki 'yan fim da wani mahimmanci a Kaduna State ba. Domin da su jawo 'yan fim na Kaduna State jikinsu, gara sun jawo na wani state ɗin. Kuma wayannan state da suke jawo jikinsu, amfanin da za su yi musu kawai campaign lokacin waƙa.
To ba ka gani, Hajiya, da akwai sakacin ku tunda kuke 'yan Kaduna, ku ne 'yan Kaduna?
Babu sakacin mu, because ko da aka rantsar da mu akan mu ne shugabannin MOPPAN, mun rubuta wa Government House.
Mun rubuta courtesy visit. Sai an baka audience ka je courtesy visit, sannan zaka gaya wa gwamnati abin da jihar ɗinta take ciki, ko ba haka ba ne? So mun rubuta wajen sau biyu, kuma an ba da bayan rubutawan da muka yi, mun ƙara bibiya mu ga maybe za mu samu audience, mu ga shi ma mai girma gwamna, so that mu gaya mai kokanmu a Kaduna. Because na ji ma akwai lokacin last election sai da aka ɗauko mu 'yan sanda because na hana a zaɓi wata jam'iyya sai jam'iyyar APC. Ka gane? So za ka wahala ma jam'iyya ce jam'iyya bata san da kai ba, automatically kai aikin banza.
To tun da kin ce kun bibiyi ƙorafai ko takardar ku da kuka kai na a san da ku, me kuke so a yi muku kenan a cikin takardar misali?
Yawa, mun so gwamnati ta kira mu courtesy visit, ko ba haka ba ne? In aka kira mu courtesy visit, sannan za mu gaya ne abubuwan da muke fuskanta a jihar Kaduna. Kaga abu na farko, muna neman security, a ce jami'an tsaro duk sun san da wannan ƙungiyar. Sannan bayan haka
To kusan kullum hajiya na ganin ku a kafan talabijin.
Eh, ganin mu daban yake.
Daban-daban.
Ganin mu daban yake.
Ba a san fuskokin ku ba ke.
Ba wai ba san fuskokin mu ba ne. Problem da akwai is that kaga kamar yanzu akwai yan shaye-shaye sun addabi duniya, especially Kaduna. Ina ji tana ɗaya daga cikin state na uku da harkar shaye-shayen nan ya zama rampant.
To kamar suna kai muku hari kenan ko kuwa?
Ba wai kai mana hari ba, a cikin yaran mu ma ai akwai masu yi, ko ba haka ba ne?
To.
Sannan kuma yan matan aure especially masu mafi yaran mu yi, ko ba haka ba? To amma ta wani hanya za ka iya magance wannan abu? Jikan mai martaba Sarkin Zazzau Shehu Idris, courtesy visit da muka kai mishi a nan fadan shi, abin da ya dinga emphasizing a kai shine shaye-shaye.
Na.
80% na matasa harkar shaye-shayen nan suke yi. Daga an kama suna police station, in aka je belin suka ga shaye-shaye ne. Kuma shaye-shayen nan ba abin da bai haifarwa. To ta ya mutane za su san illan shaye-shaye in ba ka faɗakar da su ba?
To amma gwamnati an kai musu wannan batu kuma kamar
Gwamnati bata ma baka dama ka gan shi ba, ka gansu ba, ya za ka kai musu wannan kukan? Ai sai ka ga mutum zaka iya gaya mai halin da a ƙasar shi take ciki.
Ko a cikin makonnin nan mun ga wato wasu bidiyo suna yawo a kafan sada zumunta. Ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa, yawanci rashin jihar Kano, sun kai ma gwamna ziyara. Kuma gwamna ya gana da su. Sun yi wasu batutuwa kuma akan abubuwan da ya shafe su. Ban san ko kin lura da wannan ko kin ga ke ma tsinci wannan ziyara da suka kai ma gwamnan jihar Kaduna ba.
Ai wannan ziyara lokacin da mai girma gwamna ya ba da filaye kenan, ko ba shi kake magana?
A cikin yan kwanakin nan, bai wuce kamar sati 3 haka nan.
To ban ma san da ita ba. To kaga automatically su ma da suka zo din sun yi backstabbing din state da suka shigo, because ideally in za a bi due process, ya kamata in za ka shigo jihar ɗan mutum ka sanar da shugaban wannan garin za mu shigo jihar ɗinka, sannan kuma mu za mu ba da wakilai at least mutum biyu zuwa uku a ce an je, kuma duk abin da za a tattauna wurin mu ma muna da interest tun da state ɗinmu aka shigo, ko ba haka ba ne?
A ciki mun ga akwai waɗansu 'yan Kaduna.
Yan Kaduna kamar suwa?
Yanzu kila a cikin bidiyon na ga har da Rikadawa a matsayin shi ɗan Kaduna da kuma waɗansu ma wanda fuskokinsu ya nuna a cikin bidiyon. Ba ki gani har yanzu kamar yana nuna ko wani baraka a cikin ƙungiyar fita jihar Kaduna?
Ni ban ɗauke shi baraka ba. Rikadawa, in ka duba 80% ɗin zaman Rikadawa a Kano ne. So 'yan Kano maybe sun ɗauki Rikadawa ɗansu ne, ko ba haka ba ne? Amma mu da A ya za mu yafe musu, tunda shi ma Rikadawa bai isa ya ce shi ɗan Kano ba, ɗan Kaduna ne.
Kun yafe musu kenan?
Duk abin da zai zama yau da Kaduna ya fara, ko ba haka ba ne? Kuma talent ɗin nan muna da su a Kaduna, amma gwamnatin Kaduna ba su ƙarfafa mana kafa, ƙarfafa mana yadda za yi a ce 'yan Kaduna ma an san da su ba.
To hajiya, yanzu kamar misali a jihar Kano, kafin gwamnatin Kano ta shiga cikin harkan fim, wanda shigar nata ma ya haifar da matsaloli da rikici tsakaninta da 'yan fim, don su ba su so ma a hakan ba. Kusan ayyuka suna tsaye da kafafunsu ne biyu. Ba ta gani da kun nemi wata hanya kun tsaye da kafafun ku biyu a cikin harkan nan kafin gwamnati ta shigo ta tallafe ku, ba zai fi
Ai ko a yanzu da kafafuwan muka tsaya, tunda gwamnati dai ba ta taba ba mu ko naira ta ce mu fim da shi ba. Amma duk fim da za mu yi, daga zuwa location, neman location, da hire equipment, da kuɗaɗen zaka biya artist da crew, da kuɗin mu muke yi, ba da kuɗin gwamnati ba. So da kafan mu muke yi. Kuma yawancin superstars ma da za a yi maganar su yau, kamar Rikadawan da kake magana, dan Kaduna ne. Fati Shuma yar Kaduna ne. Fati Washa yar Kaduna ne. Akwai su da yawa. Adamu A Zango dan Kaduna ne.
To za a ce ba mu da stars ne, ba mu da celebrities ne? To gwamnati din sun kasa acknowledging cewa Kaduna ma fa suna da ya'ya wanda yake celebrity ne, face ne na Kannywood din. Tunda Kannywood ba na Kano ba ne kawai. Kannywood ya ƙunshi duk jihohin arewa, arewacin Najeriya. So kuma ni ke wakiltar su a jihar Kaduna. Kuma a matsayina na chairperson na Kaduna State, kamar yadda na gaya maka, na rubuta courtesy visit letter zuwa Government House. Har yau ba mu san da letter yake.
Yanzu muna cikin shekara ta 2021 ne. Tun yaushe ku rubuta wannan takarda kuka?
Wajen shekara 2 kenan. Kuma akwai lokacin da na je ga ita SA na creative, Hajiya Halima, na yi mata magana, ce to gashi mun rubuto wasikan courtesy visit, abin bai kai ga gwamna ba. Ita ma Hajiya Halima kamun ta ganni, of course mutane sun dinga gaggaya mata maganganu game da ni, which in baka san mutum ba za ka san halin shi ba. Ni mutum ne da yake am transparent, haka nake.
A buɗe.
Yau a buɗe nake, ba munafinci, zan gaya maka gaskiya ko min ɗacin shi. So da muka zauna da ita sai ta fuskanci cewa to abubuwan da take ji game da Lamash ba haka ba ne, ni ma abubuwan da ake gaya min game da ita ba haka ba ne, ka gane? Amma sai ka zauna da mutum zaka san halin shi.
To amma
Kuma mun yi wannan maganan ba daidai ba ka shiga COVID. To kaga an samu a COVID din ba kowa ne zai iya shiga government house ba, tunda su ma ba su zauna ba, su SA din, kamin aka zo aka sauke su kwanan.
Ban sani ba ko kun taɓa zama da su wa'innan mata da sauran artist da suke harkan fim a garin Kaduna, irin su Rikadawa, su Adamu Zango da sauransu, manyan 'yan fim. Kun taɓa zauna kun yi tattauna irin wannan matsalar tsakaninku da su cewa ga abin da yake faruwa kuma wace hanya za ku bi don ku ga kun tunkari wannan matsalar an warware ta?
Duk ka dawo su da yawa mun sha haɗuwa mai magana. So wannan kaga maganin ba wai ina zuwa, wannan maganin ba wai congress ba ne, kuma ba wai irin meeting ba ne.
Wai
Meeting akwai iya mutanen da suke wakiltar su Rikadawa. Rikadawa elder ne a cikin harkar fim, ko ba haka ba ne? Sannan akwai ƙungiyoyin da shi ma Rikadawa yake ciki, shine ƙungiyar artist. Kuma a ƙungiyar artist akwai shugabanta, a ƙungiyar producer akwai shugabanta, writers akwai, cinematographers akwai, editors akwai, lyrics akwai. To kaga kowane gate akwai wakilinta.
Duk wa'innan ƙungiyoyin da yake lissafa kusan guda biyar akwai su a cikin
Guda bakwai ne suna cikin MOPPAN, suna jihar Kaduna kuma. Kuma muka meeting da su, in fact last week ma mun meeting da su a gidana akan ta ya za mu kawo ci gaba a harkar Kaduna. Amma an ce ba rana ɗaya kake iya tada gini ba, ko ba haka ba ne? Sai da foundation, foundation nan ma mai ƙarfi.
Kuma a iya cewa abin da Bahaushe ke cewa in dambu yawa ne bai fiye jin mai sosai.
Yawwa, haka ne, ka gane? So mun zauna dai mun yi magana da su, kuma insha Allah mu dai Kaduna State za a samu gyara.
Kaman wani ɓangare za ku fi mai da hankali wajen gyarawa?
Bangaren mu samu yaran mu aiki, ba sai mun jira gwamnati ba, tunda shi gwamnatin ba ta san da mu ba. So mu da kanmu za mu samu musu hanyar da za su ci abinci.
To kamar yanzu haka yana nufin kun haƙura kenan da wancan takarda taku da kuka kai gidan gwamnati?
To takarda za mu dinga bin gwamnati ne sai sun mana? Ai ba ka sama mutum dole.
Zuwa yanzu Hajiya, duk idan aka fim a garin Kaduna, shin akwai wani wanda ƙungiya take amfana da shi ne a ƙungiyance na fina-finan da ake saki yanzu a cikin garin Kaduna, wanda kusan kullum ana aikace-aikacen fim a garin Kaduna?
Ai ƙungiya ba samun kuɗin shiga take yi da fina-finan da ake a Kaduna ba. Amma ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya sukan samu na rufin asiri. Me na rufin asiri? Ka samu abin da zaka ciyar da iyalinka da shi. So don haka kamar yanzu na shiga production. Na shiga production, kaga daga director, producer film din, tunda ni a matsayin executive producer zan shigo, akwai producer. Ka gani? Akwai cinematographers. A crew kenan fa nake gaya maka. Akwai cinematographers, akwai sound, akwai costume, akwai welfare. Ka gani? Akwai editor. Duk ni zan biya su. Sannan aka zo uwa uba a ce artist, duk ko wanda zai aiki a wannan fim dole kai zaka biya su. To wannan kuɗin za su samu a wurinka, ai ya isa su ciyar da gidansu ko da na kwana 2 zuwa 3 ne. So automatically ba masana'antar da ke ba da aiki da ya kai a film industry, because akalla in za ka yi film yanzu sama da mutum 50 sai ka ba su abinci a kowane rana
Wanda za su ci.
wanda za su ci har su ba wani. Tunda kaga yanzu kamar yanzu zan producing, na producing cikin azumi, kuma yanzu ma zan ƙara shiga production maybe zuwa next month kamin babban sallah. To za ka ba mutum abincin rana In dare yayi ba gama aiki ba, za ka bashi na dare. Kaga ko ka ciyar da mutane 50.
Ka zama kai ma ƙaramar hukuma.
To ka gani, ka ciyar da mutane 50 a wannan lokacin ba ƙaramin abu ba ne. Balle za ka yi fim kamar Epic da kake neman mutum 100 zuwa 150 zuwa 200. Akwai fim da ya kamata na yi a Zaria. Wannan fim is capital intensive, wajen kusan miliyan 5, 6 zan kashe a wannan fim. To kuma mutanen da za su benefiting a wannan fim sun fi mutum 200. To kaga a ce individual ka ba da, ka fitar da wannan kuɗin a jikinka ka yi wannan aiki, ka san ba ƙaramin abu ba ne. A yanzu ma advance da na ba da tun kamin azumi, ina ji na ba da sama da miliyan 1, amma kuma ban shiga location.
Wannan fim ɗin.
Yes, amma ban shiga aikin ba a yanzu.
Wasu bayanai na nuna cewa duk ɗan fim ɗin da ya yi fim a garin Kaduna bai sai saki fim ɗin a kasuwa ba har sai ya kai Kano an tantance wannan fim ɗin sannan a saki fim ɗin a kasuwa.
Wannan sai ka ga dama, because abin da yasa na ce sai ka ga dama, mu 'yan jihar Kaduna ne. In kana so ka sai da fim ɗinka a Kano, za ka yi censoring a Kano, ka gani? Amma ba za ka yi saki fim ɗin a Kano ba, ba za ka yi censoring a Kano ba. Sannan kuma akwai National Film and Video Censors Board, muna da office a Kaduna.
A wani anguwa?
A nan Federal Secretariat, because last film da na yi, Jigo na, a nan na ba da aka yi mun censoring. A kwana 3 zuwa 4 za ka samu, za a duba maka a baka certificate ɗinka. So ba sai ka wani wahala ka je Bauchi ko kuma Abuja ko.
Ya zama an tabbatar da tantance. Amma wato 'yan ƙungiyar ku sun san da wannan tsarin?
Sun sani, sun sani. Da yake kwanan nan suka fara censoring film, ina ji bai fi shekara a garin Kaduna, bai fi shekara ɗaya ba.
A garin Kaduna?
Kuma ina ji ni ce na farko ma da na kai fim ɗina nan wurin censoring. Sannan kuma gwamnatin Kaduna, akwai lokacin da aka kira ni a nan ministry na culture akan za a fara Kaduna State Censorship Board a Kaduna State, a Kaduna, amma ba irin na Kano ba. To har yanzu muna ta jira mu ga ta wani hanya za a bullo, ba mu sani ba. Kuma kaga at least da wace gwamnati ta jawo mu jiki, mu ma muna da hanyar da za mu iya neman mu gwamnati revenue, because ba za ka shigo daga wani state ka zo kai film a jihar ɗinmu baka biya tax ba. Because mu yanzu ba mu isa mu je Kano ko Minna ko wani state, in fact kogin nan ma.
To yanzu kina nufin duk waɗanda suke shigowa daga waɗansu jihohi suna shirya fim a garin Kaduna
Kyauta, kyauta suke zuwa su yi film, yes, of course.
kuma ba sa samun wato neman izini daga ƙungiya wajen
Ba su neman izini daga ƙungiya, because one, in ka ne in because kaga da suna da gwamnati ta jawo 'yan Kaduna jiki, dole duk wanda zai shigo jihar Kaduna sun san cewa to in ba su nemi izini ba fa gwamnati na tare da su. Kamar yanzu ban isa shiga Kano, duk da ni shugaba ne a Kannywood ko kuma in ce a MOPPAN, to ban isa na shiga Kano na je na yi mounting camera akan zai aiki ba tare da na je na karɓi permit ba.
A ajiye zalikin akwai bambanci tsakanin Kannywood ne da MOPPAN?
Eh, MOPPAN uwar ƙungiya ce.
To Kannywood kuma ita ya'ya to.
‘Ya'ya ce. Eh.
To mai da ke baya kaɗan hajiya. Kina nufin kina kallo akwai wata 'yan matsala ne a can ɓangaren gwamnatin jihar Kaduna tsakanin su da 'yan fim ɗin jihar Kaduna? Domin bambantawa lokacin da aka kafa gwamnatin wannan jam'iyyar APC, mai girma gwamnatin jihar Kaduna ya gayyaci mawaƙa da 'yan fim da sauransu har ya nuna zai karama saboda jin daɗin irin hidimar da suka musu lokacin da suke kamfen. Sannan kuma banda nan, kamar da na gaya miki, wasu abubuwa kan faru da shi mai girma gwamnan kan gayyaci 'yan fim ɗin a zuwa zauna a yi wasu abubuwa. Sannan irin bayan da kike yi yanzu yana nuna kamar gwamnatin jihar Kaduna ba ta sauraron uzurinku ko kuma neman ta zauna da ku.
Bata ma taba kiran mu ba, balle ma ta saurari izinin.
Me kika fahimta yake kawo irin wannan matsalar? Kamar akwai wani da ke hana ruwa gudu ne ɓangaren gwamnatin jihar Kaduna tsakanin ku da 'yan fim a jihar Kaduna, ko a'a sauran jama'ar ku ne suke nuna ba ku iya ba, 'yan Kano ne suka fi iyawa, ko menene matsalar da har yanzu ya zama cewa an kasa samun fahimta da daidaito? Tunda duk wanda ya ji wannan magana zai ce ai an san mai girma gwamna masoyi ne a wajen 'yan fim, suna son shi yana son su.
Eh, masoyi ne a wajen yan fim. Ka kamar yanzu an ce MOPPAN, akwai national MOPPAN, muna da shugaba, president Dr. Ahmed Sarai, shine shugabanmu, mazaunin Kano ne. Amma kowane state yana da chairman. Ni kaɗai ce mace a cikin 19 state na arewacin Najeriya.
Na arewa.
Ni kaɗai ce mace kuma nake wakiltar Kaduna State. Kaga komai akwai due process. Kamar yadda ni na san Malam Nasiru El-Rufai yana da bin due process, amma kila ba gaya mishi cewa akwai MOPPAN a Kaduna ba, ka gani? Because ni a nawa tunanin da ya san cewa akwai MOPPAN A Kaduna, because akwai letan da na kai da kaina na ba da a nan gate, so that because na san aka ba da a gate dole zai je office of the SA na creative, kuma daga nan za a yi processing zuwa har ya kai ga office ɗin gwamna. To har yanzu, kamar yadda nake gaya maka, letan na hanya tana yawo, bata kai ba.
To kuma ke baki ƙoƙarin ki haɗa kai da waɗansu da ake yawan ganin su tare da gwamnan suna kilan mashi waƙa yana taka rawa?
To ai ni na farko dai ba yar maula bace ne, ko ba haka ba ne?
To.
Ba yar maula bace ne, kuma fim ba maula ba ne. Fim akwai self respect a fim. Ka rubuto due process, haka kuma ya kamata a bi channel da ya kamata a bi a kai ga wasika kenan. Amma ba zan je because ina son ganin gwamna na fara maula na ce bari bi mawakan da ke kusa da gwamna ko sauransu ba. I will not do that.
Ubangida na, da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na. Ubangida na, da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na. Banda bautar zuciya da ba ta tserarwa, ya zana tara abincin da ba ni cinyewa, ya zana gina gida wanda ba shi ɗorewa, ya zana tara tufafin da ba ni sanyawa, ya zana dasa hasashen da ba shi ɗorewa, ya zana shimfiɗa daula da ba ta ɗorewa, ya zana ɗaura majanyin da za ya suncewa. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, da ka yi gyara kafin agin cire kwana. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka.
Hajiya, mun dawo.
Okay.
Kusan abubuwan da ke kai kawo yanzu a jihar Kaduna ko kuma a cikin harkar fina-finai bai wuce da yawanci ko in ce kusan ɗaukacin 'yan fim suke ƙoƙarin shiga tattara nasu ya nasu su koma hannun 'yan siyasa ba. Kafin wannan lokaci an waye gari an samu ɗan fim da farin jinin shi da kwarjinin shi da darajar shi da wasu abubuwa. Ban san ko kin fahimci ko kuma kun zauna ne kun tattauna matsayin ku na shugabanni, ya dace a ce kuma kun mai da kanku cikin 'yan siyasa ko kuma kun shiga harkar siyasa. Kuma ban san me na kira a yin a wannan gaba da ya zamanto 'yan fim sun tattare nasu nasu zuwa cikin harkar siyasa ba.
Abu na farko dai, 'yan fim celebrities ne, sai su samu jama'a ma da 'yan siyasa ba su samu ba. Kuma dan siyasa ba zai iya rayuwa ba tare da 'yan fim ba, because dan fim shi zai tallata shi har ya karbu ga al'umma, ko ba haka ba? Kaga da kamin Malam Nasiru ya zama gwamna, mutane ba su san shi ba. Maybe an dai san ministan Abuja, ya ministan Abuja mai Rusau, amma wani ma bai san shi ba a hoto. Amma tallata shi da 'yan fim suka yi shi yasa har ma ya karbu ga al'umma, har ma 'yan Kaduna ke tunanin cewa in ya zama gwamnan Kaduna za a samu canji a jihar Kaduna. Kuma ka duba a yi sentiment a gefe, an samu canji a Kaduna. Rabonmu da Kaduna State a samu canji irin na Malam Nasiru tun zamanin Makarfi ne.
To da gaske dajiya kun shiga cikin harkar siyasa kenan.
Ba na.
Waɗansu ku daga ciki za su fara tsaya takarar siyasa kenan, ko kuma a za ku ci gaba da goya ma 'yan siyasa baya ne? A ci gaba.
A za mu iya shiga harkar siyasa ba, tunda ni ma yanzu ban kima in shiga mai takarar kuma
Takara.
ni ma ban kin shiga ni in shiga takara ba, tunda duk wani qualities da ake nema ka shiga takara, I think ina da shi daidai gwargwado.
To kuma Da za a nemi ka shiga takara, wani abu za ki fara tsayawa a kai?
House of Assembly, of course.
To bari mu dawo kan batun harkar fim. Ba ki gani wannan abin ka iya janyo ma 'yan fim wani abu na naƙasu, wanda da idan ɗan fim ya magana akan tsaya a saurari magana? Ba ki gani wannan zai sa a fara shakkan faɗin albarkacin baki akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya, kilan nema a gyara ko a daidaita ko wasu abubuwa dai kwatankwacin haka na rayuwa?
Ai wannan babban magana ne. Gaskiya wannan yana iya kawo matsaloli akan harkar fim, because yawancin tunanin al'umman gari Ai siyasa ka janyo talakawanka jiki, ka taimaka wa talakawanka su yi feeling impact ɗinka. Kuma aka yi amfani da 'yan fim a kan su fadakar da al'umma a kan ɗan takara. Kuma ɗan takarar ne ya zo hau bai taɓi rayuwar 'yan siyasa ba, sorry, talakawa ba. Talakawa suka shiga cikin wani irin kunci, gidanka ma ba security, ka san automatically an samu failure. So don haka failure ɗin nan, in fact, talakawa su suka fi jin jiki. A zo a kama ka a hanya, a ce ka biya kuɗi ransom sannan a sako ka, baka ci ka koshi ba, na ka samu wannan kuɗin? In baka samu ka biya ransom ba, sai ka ga an kashe mutum. Kaga kuma wayannan 'yan siyasa ba su ake kamawa.
To yanzu kina nufin za ku ci gaba da gwagwarmayar da kuka saba da na faɗin albarkacin bakin ku, duk da kun sa kafafun ku a cikin harkar siyasa?
'Yan siyasa za mu gaya musu gaskiya, ko ba haka ba ne? Zabi kuma
Ba zai iya kawo muku tasgaro cikin mu'amalar ku da su ba?
Ba su ke ba mu kuɗin production ba ai. Iyakacin mu musu aiki kamar film business ne. Film business ne, in ka ban kuɗin tallata ka, zan tallata ka, because kasuwanci na ne, ba kai ka koya min ba, da kasuwanci na ka san ka gani. So zan iya, so as far as I'm concerned, film business ne.
Hajiya, an taɓa yunƙuri a baya wajen gina kamfani ko kuma film village a garin Kaduna. Yanzu ina batun ya dosa?
To film village je an yi magana, har yanzu shiru muka ci. Amma malam dai ya ba da fili wanda za a gina silima.
A ina?
A nan Kaduna.
Silima kaɗai ta kallon fina-finai?
Eh, ta kallon fina-finai, tun da yanzu ba kasuwancin fim a kasuwa, ba CD, so definitely a silima ne. Kuma kaga a nan arewa, banda Kano sai Abuja ake da silima da za ka iya fim ɗinka ka kai. Kuma in ka kai ma, sentimental issue ya hana ma, in ba ka san wani tsayayye a wurin ba, ba za ka bi fim ɗin wani ɗan jiha a haska shi a Kano ba ko kuma a silima ba. So sai muke ganin cewa wannan filin da malam ya ba da, in aka gina silima, to ɗan yan Kaduna za su yi benefitin.
To batun gina film village ya riga ya sha ruwa kenan koko?
Eh, to har yanzu dai ba wani takamaiman magana da zan iya yi akan film village, because inda magana a bakin shugabana zan ji, wato Dr. Ahmed Sarari. To kuma har yanzu dai ni dai ban ji komai ba.
To da haka kawai yanzu kun haƙura da maganan film village kenan?
Ba mu haƙura ba, insha Allah. Ko ba Kaduna ba, in Allah, in gwamnatin Kaduna ba ta yi mana ba, kila Allah zai kawo wani da zai tausaya wa 'yan fim, su ga ko gwagwarmaya da 'yan fim suka yi wa 'yan siyasa, su ba mu filin da za a gina film village din.
Hajiya, daga lokacin da kika fara kamfanin ki na Lamach ya fara production fina-finai zuwa yanzu, kun fitar da fim zai kai kamar nawa?
To ina ji, in fact, na yi fim ya fi ƙarfin 20, sannan kuma ina ji na fitar da fim ya kai 9. Sannan kuma a YouTube channel ɗina akwai fina-finai kamfanina da na fara ɗorawa a YouTube channel ɗina na Lamash TV.
Kamar season film ne ko kuma film ne da aka saba ana yi da na minti 30 na awa guda?
Eh, akwai fim ma da zaka kalla na awa 1 and 2, akwai shi a channel ɗina. Sannan kuma akwai na awa guda, akwai series da na yi ban ma fara ɗora shi ba
Kamar wasu irin fina-finai ne wanda suka yi suna a cikin fim ɗin da kika fara fitarwa a cikin?
Akwai Abun Bauta, wanda wannan Abun Bauta sai da ya samu nomination na award wajen guda huɗu. An samu best director, wato Hassan Giggs ya yi nominating din shi. Sannan Zahraddeen Sani da Sadiq Sani Sadiq, su biyu sun samu nomination na best upcoming actor. Sai kuma akwai Danja ya fito a best makeup. So in fact da best costume ma za a ba wannan film, sai kuma aka ce kai, ai nomination sun yayi ma wannan fim yawa.
Me fim ɗin ya fito da shi? Wato me labarin da ke cikin fim ɗin da ya samu wannan tagomashi?
To A matsayina na musulma dole na tallata addini na. To na tallata addini na a wannan fim, wato abin bauta. Allah shi kadai ne abin bauta, ba wani abin bautawa sai Allah. To akan wannan muka yi fim din, wato musulunci da kafirci, amma musulunci ya rinjaye kafirci. Abin da fim din ya kunsa kenan.
To banda wannan fim na Abin Bauta, wani fim ne kuma naki wanda yake ya ɗan yi suna, ya ƙara samun wani award a cikin kasuwa, ya riga ya fita?
Eh, akwai fim ɗina dai da na san cewa ya yi tasiri, tun da African Magic sai da suka karɓi fim ɗin nan na shekara 3 zuwa 4.
Suna nuna shi.
Suna nuna shi. Asalin abin Sakaci Na shi ne fim ɗina ma na farko da na yi. Sannan kuma akwai wani fim ɗina a Cikon Numfashi, tallata shi ma nake yi yanzu, ban ma sake shi ba, amma tallan ma yana YouTube. Sannan akwai Makarantar Gambiza, comedy ne. Akwai Makarantar Gambiza ɗin ya ƙunshi Inyamurai, Hausa, Yarbawa, Fulani, in fact har da Buzu. Irin ana nuna kamar irin adult education, komin girman ka zaka iya zuwa karatu. To akan haka din ne wannan fim, shi ma yana na a YouTube, shi kuma part 1 and 2 ne shi ma.
Ya shigo wata sabuwar zamani yanzu. Kusan yawancin harkar fina-finai yanzu ya koma kan YouTube. An samu sababbin fuska, sababbin idanuwa, sababbin artist a cikin harkar fim, wanda yawanci kamfanonin da suke irin wayannan abubuwan akwai su a garin Kaduna da waɗansu wuraren kuma daban. Ban san ko yaya kuke ɗaukan wannan tsari da yanzu ya zamo sabon yayi ne na shigowa. Ya ko karɓi wannan tsarin a ƙungiyance a matsayin ki ta shugaban MOPPAN a jihar Kaduna?
To, harkar dai YouTube harka ce mai sauƙi wanda za ka iya yin fim ɗinka ka samu kuɗinka cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ya takura ma rayuwanka ba. In dai kai fim ɗinka mai kyau wanda zai faɗakar da wa al'umma, dole mutane za su kalla. So muna tunanin hanya ce mai sauƙi da za ka sai da fim ɗinka. Ba wanda zai ce YouTube jiha ɗin shi ne, ko ba haka ba ne? YouTube na kowa ne, na duniya ne gabaki ɗaya. Sun ka saki fim ɗinka a YouTube, definitely za ka samu kuɗinka.
Amma a matsayin ku da shugaba, ke gani barin kawai abin ya zama akwai akara zube, wato ba a tsayawa ana wasu tantance yadda fim ɗin zai fita, ko kuma abin da labarin da ke cikin fim ɗin zai haifar da matsaloli? Dama ana kukan cewa in fim suna warware al'ada ko kuma suna kawo rashin tarbiyya a tsakankanin iyali ko yara haka nan.
To, yanzu dai National Film and Video Censors Board sun fara magana akan za sai sun tace fim ma za ka shiga da shi YouTube. So kaga wannan zai kawo sauƙi ga mutanen da suke sakin fim kara zube ba tare da sun yi censoring fim ba.
Na san mai kallo da sauraro zai so ya ji wani abu da ke da matuƙar muhimmanci a yanzu a jihar Kaduna. Shin kawo yanzu akwai kamfanin fina-finai sun kai kamar nawa a jihar Kaduna wanda suke da rajista da ku?
Gaskiya wanda suke da rajista da mu za su kai 80.
A jihar Kaduna.
A jihar Kaduna.
Kuma kusan kowane daga cikinsu yana motsi, wato yana production, yana fitar da?
Ba kowa ke motsi ba yanzu, tun da harkar rayuwa yanzu yana na ya zama stagnant, a tsaye take. Sai wanda ke da kuɗi shi zai produce yanzu, don production yanzu ba na ƙaramin producer ba ne. Sai ka
Mutum yana so ya haɗu da ku, yana so ya shiga cikin wannan sana'a ta fina-finai, shin yaya ya kamata ya bi wajen ganin ya samar ma da kanshi wata kyakkyawan tagomashi na gudanar da shi wannan harkar?
A farko dai muna da forms. Wannan forms zai signify wani guild kake so ka shiga. Producer ne za ka shigo ne as producer ko director ko cinematographer ko writers ko editors ko kuma lyrics, ka gani? That is abin da form din, abin da ke cikin form din kenan. Sannan kuma abu na biyu, sai mun tabbatar da mutum ya yi karatu ko da secondary school ne, because film bai hana zuwa makaranta ba. Mu mukan ma ba yaran mu shawara akan su yi karatu. Kamar shekaran jiya akwai yarinya da ta yi form a wurina akan tana so ta fara film. Na ce to, luckily enough shugaban producer ma ya zo office ɗina, muna tattauna ne game da harkar film. Sai yarinyar ta zo, in fact ta yi karɓi form ɗin, ta zo submission. Sai nake tambayanta, a ina kika tsaya makaranta? Ta ce SS2. Na ce, me yasa baki ci gaba ba? Ta ce za ta ci gaba, tana so ta je KASU. Na ce, za ki je KASU ki yi WAEC ne ko NECO ko kuma ki JAMB ne? Ta ce ba ta yi ba. Na ce, dan ba KASU za ki je ba. A nan take shi shugaban producer ya fara mata magana cewa to gaskiya ta je makaranta. Har na yi mata misalin da cewa to fim bai hana karatu ba. Ga yarinya na auta na university za ta je, shi just 17. Na so ma ce ta shiga harkar fim din, to ba so take ba. Amma shi Ba ta so, kuma ita ta gaji sunana.
Ba ta so ta gaji mama.
To amma ta picking interest akan tana so ta zama poeta, ta dinga poetry, ka gani? Kuma na yi buying idea din, tun da at least za ta iya yi da Turanci, za ta iya yi da Hausa. Amma academically tana so ta zama chartered accountant ne.
So ni kuma na goyi bayan ta akan ta yi karatu din, Allah ya ba ta sa'a da kuma tsawon rai ta achieving abin da take so.
To amin suna mai hajiya, kafin mu tattara ya name namu, akwai buƙatar mutane su sani. Shin a ƙungiyance kukan tantance yawan fina-finan da ake yi a shekara, sannan kukan duba wani fim da ya fi kowane fim hazama, kukan a ƙungiyance kukan girmama shi, sannan kukan ware actor wanda ya fi kowane actor wani abin bajinta a shekara, kukan yi irin wannan abin?
Aka yi.
Wannan shekara ta 2021 ko kuma ta 2020, wane ne ya zamanto jarumi, wani fim ne kuma ya zamanto ya lashe yambar?
To wannan ba mu Kannywood muka shirya ba. Akwai wani Mr. Israel, shi ya shirya wannan. So in fact an bani late invitation na ki zuwa.
Me yasa?
Because ba zaman shi nake ba. So as far as I'm concerned, za ka gayyaci shugaba, ka ba mutum notice at least one week ya san da kai, because kowa na da schedules ɗin shi.
Shi yaushe ya baki notice ɗin?
Ana gobe za a yi abun, aka ban notice. Ni kuma na ce mishi gaskiya ba zan samu zuwa ba. Amma kaga sabon da za a yi kwanan nan, ina ji ya fi wata 6 kullum sai ya turo min reminder. Automatically ya san zuwa na is very important. Kuma I gave him my words akan zan je insha Allah.
Wato ku ba ku da naku, shine yake yi sai ku jona da shi?
No. Ai da akan Kannywood Award wanda shi Dr. Ahmed Sarari shi ke organizing wannan Kannywood Award. Investor ma suka
A garin Kaduna ko kuma na ƙasa ne baki ɗaya?
Na kasa ne ga baki ɗaya. Ai Kaduna ba ta yin nata. Da kamfani na single handedly na fara yi, amma kuma award din is not something easy, ba ƙaramin abu ba ne, because za ga cewa kai kaɗai kake abin nan, kake organizing award ɗinka, ba investor. Yan Kaduna, in fact hatta yan siyasa mu ba mai taimakawa akan cewa a kamfani kaza za su yi award, mu ma bari mu ba da support.
To Hajiya, kina nufin yanzu ƙungiyar ku ta MOPPAN ko ta Kannywood haka take rayuwarta, babu wani hanyar samun shigowar kuɗi da kuke yi daga waɗansu ɓangarori na al'umma ko kamfani ko gwamnati ko 'yan siyasa ko masu kuɗi a ƙasa, wanda yawanci ana kallon masu shirya fina-finai a suna samun irin wayannan abubuwa ko daga kamfani ko daga wasu abubuwa haka nan?
Nollywood
Kina nufin ba kwa samun wasu tallafi daga wani ɓangare kenan?
Gaskiya mu a Kannywood ba mu samu. Kaya kamar yanzu zan je in wakilci ɗaya daga cikin kungiyoyinmu a Lagos, wanda WHO sun kira, sun gayyaci Kannywood Women Association of Nigeria, kuma ni ce vice president na wannan ƙungiyar. So zan wakilci president ɗita a Lagos ranar Wednesday insha Allah. Kuma ka Wannan mai zuwa, eh.
Wannan mai zuwa.
So abin da zan gaya maka, in fact arewacin Najeriya ba a taimaka ma ƙungiya na fim, ba a taimaka ma ƙungiya na fim.
Na fim ko
Amma da kudu ne, ko da fim zan yi yau, za ga wani zai ce to ya bani gidan shi na fim, wani zai ce ya bani aran motoci. Amma ko da mota ka gani a fim, to biya muka yi muka karɓi haya. In gida ne, is either mu kama hotel, ko kuma kana da gidanka mai dan kyau sai ka dan canza furnitures kai fim. To kaga kuma ba haka ya kamata ya zama.
Misali Irin waɗannan wurare da kuke kamawa, kukan gabatar da kanku ne a matsayin 'yan fim?
Eh, muka ga.
A baku haya ko kuma a kyauta akin ba ku je ku aiki?
Ba kyauta Ba kyauta ke bamu ba. Kamar hotel da muke kamawa, muka samu discount a matsayin mu na yan film, because mun amfani da hotel din su. Definitely in aka zo appreciation za mu rubuta sunan hotel din su, mu indirectly mun tallata su, ko ba haka bane? So kuma mu ma muna da sakacin wani abu. Kamar yanzu a ce za mu wannan waya ne Infinix, ko ba haka bane? To da kasan waje ne ko kuma Nollywood ne, in za a yi fim za a ga an rufe shaka, ba za ka gani ba. Amma mu kam don ma a san cewa ka riƙe babban waya, sai ka dinga haka. Yau na san ka tallata wannan waya ne ba tare da kai ka sani ba ma, ignorance kenan. Kaga da kai karatu za ka san cewa bai kamata ma a ce ka daga ka tallata an gani ba. Ko da ruwa za a sha, in waje ne za ka sun bare ledar ruwa automatically, in ruwan nan ba su biya kuɗin talla ba. Amma ko su biya kuɗin talla, za su ma ijiye shi kawai akan tebur ba tare da sun talla ba. Amma by the time da kamera ta yi panning zuwa wannan wurin, kaga wannan logon ruwan. So da mai tunani an san cewa an biya kuɗin talla. Amma mu kam Coke ma sai mu sa Coke akan muna shan drinks, mu sa juice akan muna shan juice. Alhali ya kamata ce wayannan kamfanonin da za mu amfani da drinks ɗinsu sun biya kuɗin talla kayan mu. So akwai ignorance da yawa a tare da mu.
Me babban matsalar ku wanda kuke fatan ku ga kun warware ta yanzu a cikin ƙungiyar ku ta Kannywood a matsayin ki ta shugaba?
To kai, ai matsalolin namu, sorry, matsalolin namu tana da dama.
Tana da yawa sosai.
Ƙwara ɗaya ko ƙwaya muhimmi wanda yake da girma a ciki.
Yawa. Abin da 'yan fim suke so, training da empowerment. Muna bukatan training da empowerment.
Training na yaran ku na masu shirya fina-finai ko produsoshi ko directors.
Kaga ko da producer ne, kaga kamar yanzu gobe yanzu akwai inda zan je in delivering paper akan film production. To ba kowa ne zai iya yake da wannan confidence da zai delivering paper akan film production ba a cikin mu producers ma, tunda wasu ilimin boko bai ishe su ba. Ba ma very few of us were educated. A artists ma very few ma they are educated. Ka gane? So ana neman at least a ƙara wayar musu da kai su san menene ma film production.
Wannan magana na hajiya sai tuno da wasu abubuwa. Mutane suna kuka, masu masana'antar fim ko 'yan fim sukan yi wa mutane shawara ki ɓangaro, wato masoyansu ba sa jin daɗin yadda suke gudanar da rayuwarsu tsakaninsu da su. Mutum yana bin ko kuma ga 'yan jarida ma za ka ta neman mutum ka zauna ka tattauna da shi akan abin da ya shafi harkansa ko rayuwarsa ko wani abu. Kun taɓa zaunawa ko kun taɓa ƙorafi akan irin wannan abu da ke faruwa tsakanin mutanen da suke yin fim da kuma masu kallon fim ɗinsu, tunda idan har ba a kalli fim ɗin mutum ba, shi ma fim nashi ba zai je ko ina ba.
Gaskiya ne.
To sai ya zamanto babu cikakken fahimta ko jituwa tsakanin 'yan fim. Kun taɓa samun irin wannan ƙorafi? Sannan kuma wani irin mataki kuke ɗauka kai idan kun samu irin wannan ƙorafi?
Gaskiya ba mu taɓa samun irin wannan korafin ba, sai dai yanzu da kake gaya mu.
Wani bai taɓa gaya miki ɗan jarida ya kira ɗan fim yana ta guje-guje baya so ya tsaya ya tattauna da shi akan?
Eh, ai da zan da ka muka fara magana da kai ka gaya mun kana ɗora kamera. To abin da ya kamata mutane mu yawancin su ignorant na kallon kamera. Ka gani a matsayina na producer, I'm behind the scene. Ba shiga cikin fim din nake ba. But producer ne a Kaduna, at least duk wanda zai ce bai san Lama ba da sabon zuwa ne. Ko kuma wanda ma bai da rajista.
Amma kina nufin duk fina-finan da kika baki taɓa shiga cikin kuɗi daga ciki ba?
Ban taba ba.
Kuma ba taɓa gaitan ki a cikin wani fim ki shiga?
Ai ko miliyan za biya ni ba zan shiga ba.
Me yasa?
Because na farko dai ni matan aure ce. Kuma mijina ya bani dama na producing, amma bai ban dama na shiga fim ba, don ma ni ma ban ma nemi daman ba. Ko ba haka ba ne? Da ce ban aure ba to zan iya maybe ina shiga, zan iya shiga.
Za ki iya shiga ne kawai.
Kuma na aure maybe zan back up sai in koma production.
To amma akwai matan aure da ake ganin suna shiga kuma cikin fim kuma.
Eh to hakan ne, ai da izinin mazajen suka yi, kamar yadda mijina ya ban dama na producing. Ko ba haka ba ne? Bai hana ni producing ba, bai hana ni kasuwanci na ba. So alhamdulillah, ai mutum ma ya baka dama kai abu, abin alfahari ne.
Ƙarshe ma zaki ce masu kallo da sauraro.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna musu fatan alheri, kuma duk inda muka yi kuskure dan Allah su gyara mana, tunda don ku muke wayannan fina-finan. In ba ku kawo mana gyara ba yanda za mu san cewa mun kuskure a cikin fina-finan mu. Kuma ina muku fatan alheri, Allah kuma ya kawo lokacin da wannan COVID-19 zai wuce mu ci gaba da harkar mu. Ina ma kowa fatan alheri.
Dai yanzu kika ce min kin fara shirya wani sabon fim ne.
Eh, zan yi for sure. Dole mutane mu suna neman hanyar abinci. In ban fito na yi fim ba matsayina na shugaba ba, ya za yi al'umma na samu abinci?
Me sunan fim da kike shiryawa?
Akwai Gama Duniya.
To.
Wannan Gama Duniya kuma akan fyaɗe ne da shaye-shaye da wannan kidnapping da ake yi. Me ke leading to wannan harkan? To kaga shaye-shaye ne. In ka yi shaye-shaye baka san ka bugu ba, za ka san halin da kake ciki ba. So yana iya sa ka ka aikata abubuwan da baka tunani. So sunan fim ɗin Gama Duniya. Na ma fara sa tallan shi a YouTube.
Baba, yarinya ce ɗanya jagal, bata wuce shekara 15 ba.
Ai tun da kace ta kai shekara 15 na san cewa akwai mamora a jikinta.
Ka diba ka ga yadda suka keta ma 'yata haddi. Yarinya ƙarama kamar wannan bata ji ba bata gani ba.
Ba mu so haka ya kasance ba, mun ga yarinyar ne tana da ƙarin jiki. Ashe ƙaramar yarinya ce.
Ka san ku za ku tsaya ku yana ta roƙon Allah a masallaci, kuna ta roƙon Allah, Allah ya biya muku buƙatunku. Sai Allah ya kawo maka arzikin sai ka ce ba ka so. Kun fi so ku rinka zama a tsiyace ne?
Oga, ka shiga tsakaninmu da wannan.
Wallahi kai hankali da kanka, zama ɗaya zan maka rak.
Kai kogo ne sai da hayaki.
Ka cutar da ni.
Baka fahimtar abin da nake faɗa kenan?
Yau Allah.
Tasowa na daga makaranta, aka hanya na komawa gida shine na ga wasu samari guda biyu.
Ni Safwan ban taɓa neman abu na rasa ba.
Dakata! Kada ku ɗauke ni ban san abin da nake yi. Duk abin da nake yi ba ina sani. Ba kuma ban da hankali ba ne.
Ban taɓa sani cewa abotata da kai tana da rauni ba sai a yau.
Kai fa ka san tun ɗazu fa abincin nan fa shi muke nema ba.
In dai an ban abinci komai zan yi.
Ai kai ma rayuwa ta ce, sabida da bazarka nake taka rawa. Duk abin da nake yi duk sabida kai ne.
Yarinyar fa ba laifi, duk da cewa ko da wani lokaci tana cikin hijabi, hakan bai ɓoye siffofin kyan da take da shi ba.
To kana ta jero maganganu, za ka siya man gida, za ka siya man mota, za ka kai ni maka. Ana yin aure a doron soyayya ne.
Ai dama na faɗa maka zan bullo mata inda ba taɓa tsammani ba.
Me zai hana ka ba da kuɗin abinci wajen kawai?
Yau kwana 2 kenan bana cikin hayyaci.
Ka je kan istighfar.
Sanar da sauka Usman Shehu Shagari, jagoran shirin daga fina-finan DITV Alheri Radio. To a yau sashen namu zai waiwayi wani matsala ne da ke so ya faru a cikin harkan Kannywood, inda wasu daga cikin 'yan kallon wasan Hausa suka fara zargin da yawa daga cikin manya-manyan jarumai suna ƙoƙarin komawa 'yan siyasa, inda a kwanakin baya aka hango wasu daga cikin manya-manyan jarumai waɗanda ke gudanar da harkan fim a wurin wani taron 'yan siyasa. To hakan ya sa 'yan kallon suka fara zargin cewa hakan ba daidai ba ne, inda wasu kuma hakan ya musu daidai. To bari mu garzaya cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma game da wannan turka-turkan da ta balle tsakanin 'yan kallo da kuma jarumansu. Don haka ku biyo mu.
A sunana Ibrahim Bawa, insha Allah.
Wasan kwaikwayo.
Eh, alhamdulillah, fina-finai ya kasu kala-kala. Don ita fim a yanda na fahimta kamar wata faɗakarwa ne ake yin shi, kuma yana da kyau. Akwai fina-finan da ake so, akwai kuma waɗanda dama ba su shahi tuna faɗakarwa ɗin ba. So ta wani fannin zan ce yana da kyau in aka shiga cikin siyasa, saboda kowane ɗan adam in dai ɗan ƙasa ne yana da 'yancin ya yi zaɓi abin da yake so, amma ba ya fito kamar yadda yake faɗakarwa ba, ya nuna shi ga wanda ya gwarzon shi.
Me yasa ka ce haka?
Dalilin da yasa na ce haka shine yanzu yawanci za a ga mutum ko ya cancanta ko bai cancanta ba, inda yana da 'yan canji zai kira mutane ya ba su su je suna tallata shi. Irin haka ne muke samun shugabanni waɗanda za mu zo muna Allah wadai da su. So amma idan kai abu ne domin Allah, ba sai wani ya baka ba. Idan ka ga ma'anonin shi na shiga siyasan nan, kai amfani da ita, ka biya mashi, ka je ka sai da shi, wannan yana da kyau. Ka yi shi ne don Allah, domin kuma cewar nan gaba zai maka.
Sunana Nura Usman Ayuba. Wannan kasan damun harkan su, harkan 'yan fina-finai harka ce wanda suke nema abincinsu na farko. To kako duk yanda za a yi, kamar ɗan kasuwa ne, duk inda zai ci riba to yana ƙoƙarin ya je ya samu wannan gurin don da ya achieving, ya samu wani abu na rayuwa. To yanzu rayuwan ta canza, kuma komi ana tafiya da zamani ne, ko ba haka ba? Dan sun da 'yan kasuwa ne su ma, kaga kenan dan sun je sun rabe 'yan siyasa duk ba wani abu ne, tunda ba wai zai kawo musu, ban sani ko akwai wani cikas zai kawo musu, amma ni a tunanina, ni kuma abin da dina gaskiya.
Sunana Kabiru Suleiman. Gaskiya dama kamar yadda ake dan fira da su, zaka ga suna nuna cewa su wannan harka da suke na fina-finai sana'a suke yi. To shi kuma dai abin da aka kira shi sana'a, kowa yana ganin akwai yadda zai biye sana'an shi, ya tallata sana'an shi, ya yi mu'amalan shi da sauransu. To saboda haka kila su suna ganin wannan hanyar da suka bi kamar suna ganin hanyar wanda za ta bulle musu kuma za ta taimake su ta ɓangaren da za su ci gaba da gudanar da sana'ansu.
Sunana Malam John T. Taura.
To John Taura, kana kallon Hausa fim?
Sosai ma, ina kalla. Ina kalla.
To ya kake ganin wannan dambarwa da take nema ta balle tsakanin 'yan Hausa fim da ku masu kallon fim ɗin, inda ake fara zargin cewa masu fim ɗin nan suna ƙoƙarin mannewa da wato 'yan wasan Hausa. Ya suna ƙoƙarin mannewa da wato 'yan siyasa. Ya kake ganin wannan zargin?
Eh to, zargin ne dai na mutane ai. Ka san zargin mutane kan kowa yana yi ne domin biyan bukatan kansa. Amma cin gaba kuma gaskiya 'yan wannan kamfanin fim suna cin gaba sosai. Suna yin abu mai kyau, suna yi kuma ana karɓuwa da su. To kasan yan adawa ne, wanda baya so abu kam ai sai gan ya rigice, zai nema ma hanyar da ma zai gan cewa ya nakasar da wannan kamfani. Amma a ni a yadda nake kallon su, Gaskiya ina jin daɗin program nasu, ina jin daɗin shirye-shiryen su, yana ilmantar da ni, ina jin daɗin shi.
To amma ya dace a wurinka, ya dace su haɗa kai da 'yan siyasa ko bai dace ba?
Ah, ai haɗin kai da 'yan siyasa dama kamar yadda kai tambaya ɗin akwai dacewa a ciki. Dalili shine wanda baya da ƙarfi dole ya nemi inda zai samu ya samu ƙarfi. 'Yan siyasa kuma ba mu muka zazzaɓe su ba, in ya dawo mana cewa bari ya zo ya taimake ni yanzu musamman a nan, sai ce a'a, to ai duka ma haɗin kai ne. Sai dai in dai sun haɗa wani abu daban a gefe wanda zai zama da cutarwa shine ba za mu yadda ba. Amma me a 'yan siyasa ai mu muka dangwala hannu ma kansu kafin suka je wurin, so ba laifi ne kuma idan suka yi na haɗa kai da su ko suka haɗa kai tare da su domin su ci burin su, su samu biyan buƙata, su samu cin gaba ba. Ai duka cin gaba ne muke nema a kowane abu da muke.
To mun gode, mun gode.
Na gode.
To masu kallon saurare, kun ji yadda muka garzaya cikin gari inda muka tattauna da wasu daga cikin 'yan kallon fina-finan Hausa, inda wasu suka nuna cewa hakan daidai ne, wasu kuma suka nuna ba daidai ba ne. Bari mu koma ga Usman Shehu Shagari domin ɗaura muku daga inda ya tsaya. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji nake cewa mu tara a shiri na gaba.
To masha Allah, mai kallo da kuma sauraro, nan za mu jalin za mu yi shirinmu a wannan rana inda muka tattauna tare da shugaban kamfanin Lamach, wato Hajiya Fatima Lamach da ke nan cikin garin Kaduna. Muna fata ka ci gaba da kasancewa tare da mu.